Lafiya, ga kanin labaran da muke tafa da su. Zanga-zanga ta ɓarke a jihar Plateau da ke Najeriya a sakamakon shirin gwamnatin jihar na rushe wasu gine-gine. Gwamnatin jihar Kenya ta janye daftarin dokar da ke ƙara haraji akan abinci da kayan masarufi. Shugaban Amurka Joe Biden ya amince da shirin sauƙaƙawa ma'aurata 'yanci rani damar samun takardar izinin zama na dindindin a ƙasar. To madalla, yanzu kuma za mu shiga labaran kai tsaye. A Najeriya, hankula sun kwanta a Bukuru da yankin Jos ta Kudu a jihar Plateau bayan da tarzoma ta barke biyo bayan aikin rusau da mahukunta suka kaddamar a ranar Litinin da ta gabata. Bayanai sun tabbatar da mutuwar aƙalla mutum ɗaya yayin da aka yi asarar dukiya mai tarin yawa. Daga Jos ga ƙarin bayanin da Tasi'u Zakari ya aiko mana.
Wannan yamutsi dai ya ɓarke ne a yayin da jami'an hukumar raya birane ta jihar Filato suka faɗaɗa aikinsu na tayar da gine-ginen shaguna da suka bayyana an gudanar da su ba bisa ka'ida ba a jihar. Sakataren ƙungiyar 'yan kasuwa ya yi ƙarin bayani.
Sunana Abu Yahaya JMDB. A ƙarƙashin gwamnatin Plateau sun zo suna ta rusa mana kayayyaki, kuma sun zo da bindigogi da Operation Rainbow da shi shugaban JMDB. A wannan yanayi har suka harbe wani yaro Nasiru, suka kashe shi har lahira, an kuma yi mana asara.
Lamarin ya faru ne a lokacin da al'ummar musulmi ke bukukuwan sallah, kuma wannan ne ya sanya wasu 'yan kasuwa fara tsoron kar matsalar ta rikida zuwa rikicin addini. Ga yadda na ji ta bakin wasu 'yan kasuwan na garin Bukur.
Ni ne Alhaji Musa, aminin baban yaron da aka kashe ne a Gwal wajen sai da handset. Ba lokacin rana aiki ba ne suka zo suke fashe-fashe, suka zo suka ja mana rigima gaba ɗaya.
Sunana Alhaji Bala Muhammad. In aka ci gaba da irin wannan, zai iya jawo fitina ba karama ba, wanda tare ta zai wuya.
To ko me ya sanya gwamnatin ta Filato ɗaukar wannan mataki a daidai wannan lokaci? Architect Hat Bakat shine shugaban hukumar raya birnin Jos, ga abin da yake cewa.
Gyara za a yi kuma gari zai yi kyau, kowa zai ji daɗin shi. Shi His Excellency ya ce ko ina za gyara, ba ruwan shi da magana addini, ba ruwan shi da maganan kabilanci, saboda haka in kowa ya ba mu kai zai samu shi wajen gwamnati.
Kamar yadda kwamishinan 'yan sanda na jihar Plateau CP Emmanuel Adeshina ya bayyana, a halin da ake ciki hankali ya kwanta a garin na Bukur yayin da jama'a suke ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Muhammad Tasu Zakar, Jos, RFI Hausa.
To har yanzu muna Najeriya, hukumar da ke kula da yanayi ta ƙasar ta yi hasashen cewa za a sami ƙaƙƙarfan ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a wasu jihohi 14 a cikin wannan mako. Ta cikin hasashen yanayin da ta saba fitarwa kowane mako, hukumar ta ce za a fara ganin ruwan saman daga ranar 18 ga watan da muke ciki zuwa 24 ga wata. Jihohin da aka yi hasashen ruwan saman zai kwarara sun haɗar da Neja da Plateau da Benue da Kaduna, sai Taraba, Delta, Imo, Cross River, Akwa Ibom, Rivers, Bayelsa, Ekiti da kuma jihar Osun. To sai dai kuma hukumar ta ce duk da haka akwai jihohin da za a samu ƙarancin ruwan sama ba kamar yadda aka yi hasashe a baya ba. Jihohin sun haɗar da yankunan jihar Sokoto, Katsina, Jigawa da kuma jihar Yobe, dukkaninsu a arewacin ƙasar. A jamhuriyar Nijar, yau 19 ga watan Yuni wa'adin da gwamnatin ƙasar ta baiwa kamfanonin haƙo ma'adanai da suka karɓi lasisi tsawon shekaru, ciki har da Orano mallakin Faransa, da fara aiki gadan-gadan ko kuma ƙwace lasisin. Kafin ɗaukar matakin sai da ministan ya ziyarci cibiyoyin ma'adanai na ƙasar da ke jihar Agadez a arewacin ƙasar. Al-Mustapha Alhassan jagora ne na ƙungiyar gwagwarmayar kare muhalli, ya bayyana yadda yake kallon barazanar ta gwamnati.
Gwamnati ta amshe gaskiya, mu mun gamsu, haka nan ya mana sarai ba kadan ba, saboda mu muna son uranium kenan a tono shi, Niger ta samu yan kudade don saboda yaranta su tahi lakwal, a shiga harkokin dai economy daidai abin da ya kamata. Yanzu shekara 10 kenan ana nan ba a yi gabas ba, ba a yi yamma ba, daidai ba ne, raina mutane ne. Yanzu abin da ya saura abu ne wanda ke kasuwa, wanda ke so ya saya. Gwamnati ya ce musu su tattara kansu su bar imaranan da ya ga musu. Ja wanda za su yi su kawo wani plan na aiki za su fara aiki. Abin da yake nuna imani da shi cewa gwamnati da ta sa tana negotiate da wa'ansu sabbi da za su zo. Na son ta yi son watakila ta yi ta zamna ta yi hira da su. Mai sun ki zawa ce sun ki zawa su zamna a yi hira. Ina ta ma yanzu ya kare. Orano tana so ta rubuto plan kin aiki ta kawo shi ta shirya da gwamnati. In ba ta so wanga wurin ina ta ma babu shi.
Kalaman Almustapha Alhassan, jagoran ƙungiyar gwagwarmayar kare muhalli a Jamhuriyar Nijar. Bayanai daga Burkina Faso na cewa dakarun sojin Mali da kuma wasu da ke aiki ƙarƙashin kamfanin sojojin hayar Rasha na Wagner sun sauka a birnin Wagadugu. Har yanzu dai ba a samu cikakken kwanciyar hankali da ake buƙata a ƙasar ba tun bayan harin da ƙungiyar Alka'ida ta kai wanda ya yi ajalin sojoji sama da 100 cikin makon jiya. To sai dai har yanzu gwamnati bata ce komai game da isar dakarun cikin ƙasar a hukumance ba, lamarin da ya fara tayar da yamutsi daga cikin rundunar sojin ƙasar. Ko a Larabar da ta gabata sai da aka jefa wa shalkwatar gidan talabijin ɗin ƙasar wani makami da ya tarwatse, lamarin da ya sa aka riƙa raɗe raɗin cewa juyin mulki ne kafin daga bisani a gano harin ta'addanci ne. To nan kuma gwamnatin ƙasar Kenya ta janye daftarin doka da ke kara haraji akan abinci da kayan masarufi bayan da aka fuskanci turjiya daga jama'a waɗanda suka fito domin gudanar da tarzoma jiya Talata a birnin Nairobi. Hatta a cikin majalisar dokoki wannan doka ta fuskanci adawa, lamarin da yasa aka yi watsi da mafi yawa daga cikin abubuwan da ta kunsa, a cewar Kimani Kuria, shugaban kwamitin kuɗi da tsare-tsare a majalisar.
We need to protect Kenyans from increased cost of living.
Muna buƙatar baiwa al'ummar Kenya kariya daga duk wasu abubuwa da za su iya jefa su a cikin yanayi na tsadar rayuwa. Saboda haka ne muka yi watsi da buƙatar ƙara harajin kashi 16% a kan biredi.
To support again on reducing the cost of living.
A matsayin wata gudunmuwar kuwa domin rage raɗin da jama'a ke fama da shi, yanzu haka muna kan ɗaukar wasu matakai don tabbatar da cewa farashin man girki bai gagari al'ummar Kenya ba. Haraji akan kuɗin waya da kuma na intanet na daga cikin abubuwan da jama'a ke korafi a kai kuma sun damu ainun. Saboda haka mun yanke shawarar cewa ba za a ƙara ko sisin kwabo a matsayin haraji daga hada-hadar kuɗaɗe akan waya ba.
Or mobile phone transfer.
Shugaban kwamitin kuɗi da tsare-tsare na Majalisar Dokokin Kenya, Kimani Kuria. Nan kuma shirye-shirye sun gama kammala yayin da aka tsayar da ranar Laraba mai zuwa don rantsar da shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa a matsayin shugaban ƙasar a karo na biyu. Wannan kwana zuwa ne bayan da jam'iyyarsa ta ANC ta cimma matsayar samar da gwamnatin haɗaka da wasu ƙananan jam'iyyu bayan da ta gaza kai bantanta a zaɓen da ya gabata. Kuda yake jawabi wato gaban 'yan majalisa bayan da suka kammala kaɗa ƙuri'ar tabbatar da shi a matsayin shugaba, Ramaphosa ya sha alwashin cewa ba zai ba su kunya ba. Ana sanya ran shugabannin ƙasashe fiye da 20 ne za su halarci taron rantsar da shi, ciki kuwa har da shugaban China, Masar, Cuba, Zimbabwe, Angola da kuma jagoran Falasɗinawa. Shugaban Amurka Joe Biden ya amince da shirin sauƙaƙawa ma'aurata 'yanci rani damar samun takardar izinin zama na dindindin a ƙasar, sassaucin da ake sa ran dubin dubatar baƙi za su amfana da shi. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
Sabbin dokokin dai ba sa nufin faɗaɗawa ko kuma ƙara yawan mutanen da Amurka za ta riƙa baiwa damar zama na dindindin, sai dai za su sauƙaƙa waɗanda suka riga suka cancanci samun damar ce matakan da za su bi kafin haƙarsu ta cimma ruwa, ciki kuwa har da ba su damar zaman shekaru 3 a Amurkan yayin da suke neman takardar ba su izinin zaman na dindindin. Gwamnatin shugaba Biden ta kesta cewar yawan bakin da za su amfana da sabbin dokokin sun kai kimanin 500,000 waɗanda suka shafe akalla shekaru 10 suna zaune a Amurka, kana kuma akwai auratayya tsakaninsu da 'yan ƙasar kafin ranar 17 ga watan Yunin shekarar bana. Tunda dai magoya bayan Donald Trump wanda ke hankoran sake ɗarewa kan shugabancin Amurka suka yi Allah wadai da shirin na Biden, wanda ga dukkanin alamu yake yin taka tsantsan wajen ɗaukar matakai kan baƙi ko kuma 'yanci rani da ke neman zama a Amurkan ta hanyar ƙarfafa dokokin da suka shafe su, wanda 'yan Democrats ke ganin ya wuce gona da iri a lokacin shugabancinsa.
To Amurka ta ciceki China daga kakkausan murya game da zargin baiwa Rasha tallafi da kuma goyon baya a yaƙin da take yi da Ukraine. Da yake bayani, sakataren harkokin wajen ƙasar Antony Blinken ya ce lokaci yayi da ya kamata duniya ta juya wa China baya har sai ta tsame hannunta daga tallafawa Rasha a wannan yaƙi. Yanzu kuma labaran za su dora. Rikicin da ke wakana a halin yanzu tsakanin Jamhuriyar Nijar da Jamhuriyar Benin na ci gaba da kawo cikas a ƙoƙarin da shugabanni da gwamnatoci ke yi wajen samar da cuɗanya a tsakanin al'ummomin ƙasashen yankin yammacin Afirka.
Tuni dai rikicin, wanda ya samo asali daga juyin mulkin da aka yi a Nijar, ya haifar da gagarumin koma baya ta fannin tattalin arziki har ma da zamantakewar al'umma. Umar Sani ya tattauna da Dr. Sani Alhaji Gambo, malami a Jami'ar André Salifou da ke Damagaram a Jamhuriyar Nijar, domin jin tasirin wannan rikici musamman ga makomar ƙasashen Afirka ta Yamma.
Dr. Alhaji Sani Gambo, malami a Jami'ar André Salifou da ke Zandar a Jamhuriyar Nijar, mun gode da wannan dama. Kamar gashi rikici tsakanin Benin da Nijar na ci gaba da ɗaukar wani sabon salo a dai lokacin da ake ta ƙoƙarin a ga an samar da cuɗanya tsakanin ƙasashen Afirka. Me kuke cewa game da wannan rikicin?
Babu ba Afirkan ko ɗan Afirka ko su kansu ƙasashen da suke cikin shi ba za su yi tunƙaho da shi ba ko abu ne da za su yi murna da shi a ciki, sai dai tilasta sanya a su fuskanci rikicin wannan ba don bare yana so kamawa ta yi.
Wani abu da ke ba mutane mamaki shine an kasa samun wanda zai shiga tsakani domin ya warware wannan matsala. Me ya kawo haka?
Eh, abin daban mamaki, ƙungiya tarayyar Afirka tun da ECOWAS Party yiwa ta shiga cikin rikicin da ya zamanto ƙasashe ne banban, ɗaya mambata kuma ɗaya take cikin rikici da aka sai watannin bayan da hal ana tamanin za a shiga yaƙi tsakanin Nijar da ECOWAS. Kenan ECOWAS bai wata shiga cikin wanga abin ba abin mamaki ba, amma mamakin ya fito ne daga gumkin tarayyar Afirka. To Najeriya ana iya ganin ta samu na kaso dangance da tana cikin ECOWAS, kuma an san halin da take ciki ko alaƙas da shugabannin soji na jamhuriyar Nijar baiwa a cikin sa bakin cin garki tsakanin jamhuriyar Benin, jamhuriyar Nijar. To ita Afirka ta Kudu wataƙila rikitar na siyasa ko wance harka suke da siyasa a yanzu bai ba su dama hankalin jiyo kan abin nan siyasar da ƙasashen jamhuriyar Nijar da Benin.
To, Dokta, yaya wannan rikicin zai iya shafar yankin gabaki ɗayansa?
Wannan rikici na jamhuriyar Benin, jamhuriyar Nijar zai iya ina cikin matin ne shafar yankin ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren tsaro, ta ɓangaren siyasa ma. Ta ɓangaren tattalin arziki, ƙasashe kan da Nigeria ba ta tsira da wanga rikici ne tsakanin Benin, jamhuriyar Nijar. Ɓangaren tsaro da da ake kenan ya zamanto babu wani yaƙi na haɗaka da tsakanin ƙasashen wannan damar fuskantar da maɗa tsaro, kowa sharkan shi yake. Ta ɓangaren siyasa wanga abu zai iya janyo komi da komi, komi na iya wakana ko a ɓangaren jamhuriyar Niger ko a ɓangaren jamhuriyar Benin, rikicin siyasa zai iya wakana dangance da wata takaddama ta tsakanin ta daga wani tsakanin take wakana tsakanin Niger da jamhuriyar Benin.
Kamar dakta, yanzu yaya za a yi, wani hanyoyi za a bi domin magance wannan rikicin, wato a sasanta ɓangarorin biyu tun kahin rikicin ya kai ga tasiri ta fuskoki ko in ce fannoni daban-daban?
Hanya ɗaya ce kenan in.